Wa inni fi asril jahalati wal hawa lamadihuhu fi halatil basti wal karɓi. Wato da Ka'abu da Hassanu, ba su kaɗai ba, Ka'abu da Hassanu su suka yi fice, suka yi shuhura a cikin fagen yabon manzo Allah. Amma Ibnu Sayyidin Nasi a cikin littafinsa Minahul Madahi ko Minahul Midahi, sai da ya kawo sahabbai sun kai kimanin mutum 130 waɗanda dukkansu sun yi ƙasida ga manzon Allah, ko ta taƙarizi ko ta madahi ko ta marsiya. Aƙalla sahabi ya kai mutum 130. Su kansu mawaƙan na manzon Allah sai da ya waƙe su, ya musu ƙasida tukunna. To dukkan waɗannan sun yi hidimarsu ne ga manzon Allah, sun yi kirarinsu ga annabi a cikin mafificin zamanin da babu irinsa, zamanin da yake gashi fi ƙaidi a cikin ƙaidin rayuwar manzon Allah a doron duniyan nan, wanda shi ne khairu zamani, fiyayyen zamani kenan baki ɗaya, sanda kirki da arziki da imani da ihsani da ilimi da hikima da ma'arifa da dukkan alkhairai suke tashe a duniya kenan, sanda manzo Allah yake nan rayu a tsakanin mutane. To babu sanda Allah ya tajalli da alkhairi, ya kwaranyo albarkatu, ya kwaranyo ilimai, ya kaman ya fito fili Allah irin wannan zamani. To a cikin wannan zamanin, a ciki da Ka'abu da Hassanu suke yabo ga manzon Allah, suka samu ƙasaitaccen alkhairi a gurin Allah da manzon Allah. To ni gani, in ji Shehu, a cikin zamani na son zuciya, zamani na jahilci, zamani na shegantaku da fasikanci, zamani na lalata iri-iri, ina irin aikin da su suke yi aka yi musu wannan ƙasaitacciyar karama. Idan su an yi musu sakamako mai girma a cikin wannan zamani na kirki, suka yi abin kirki aka yi musu sakamako mai girma, ni kuma da nake a cikin zamani na ƙazanta da ƙazamai nake abin kirki, ya Rasulallah, ni kuma me za a yi min? Don ka san akwai bambanci tsakanin mai yin kyauta cikin kaka sanda ake cikin wadata da yabanya, da kuma wanda yake yin kyauta a cikin fari. To ni yabona ga manzon Allah da hidimar da nake masa kamar ina kyauta ne a cikin halin fari. Su ko suka Abu da Hassanu sun yi ne dama ana cikin halin wadata, kirki da me yasa aka ce lil amili fihi ajru 50 minkum? Aka ce wato aikin da sahabbai suke yi, to zamani na tafe lokacin da riko da addini zai zama tashi hankali, saboda ba a yayinsa, ya zama bako. Wanda yake aiki a cikin wannan zamanin da aikin annabi, to za a ba shi sakamakon ladan irin sahabbai 50 wanda suke, saboda me? Li'annakum tajiduna a awanan aladdini. Ganin fuskar manzo Allah kawai ya isa ya kunna ku, ya zaburar da ku, ku zama majuzubai, ku zama masulukai, ku zama ma'aikata, ku zama kamar mala'iku a cikin kirki. Ganin fuskar manzo Allah kawai ya ishe ku wannan. To wayanda su kuma littafi suka gani fa kawai suka yi imani, suka zama mutanen kirki, ashe wa'annan su ladansu sai an ninka na sahabbai 50 sannan za a bai wa ɗaya daga ciki. To a cikin wannan lokaci nake hidima ga manzon Allah da yabo da kirari gare shi, ni kuma me za a yi min? Don hakan nan wato aikin maulidi da can, aikin maulidi a ƙasar nan ba shi da challenge, ba shi da ƙalubale. Duk inda ka sani zamanin da ake maulidi da ba ka buƙatar sai kai wahala ka tara kuɗi ka sai mutane ne za su ta kawo abinci, za su ta kawo hidima, za su ta wato ɗawainiya da abin, ba kai da ka haɗa abin ba. To sai yanzu aka zo zamanin da kai ne za ka yi ta kici-kici, kai ta shiga kana fita, karumo wancan, karumo wancan. Yanzu inda da ne shi sai di Malam Gali Gwani da babu ruwansa, sai dai kawai wato ya shirya ya fito ya zauna wurin maulidi. Amma yanzu Allah kaɗai san irin ɗawainiyar da yi Daga tun daga ba a san tun daga ko rana ita yana cikin wato ɗawainiyar haɗa wannan majalisin ba, ba don komai ba sai don a ce manzon Allah. Yan uwa, wannan ya ishe mu babban alkhairi. Idan da irin wannan taron mustahabi ne ko mandubi ne ko sunna ne, yanzu ya zama wajibi, saboda an samu fari masu cinye imani sun shigo duniya, an samu tsutsotsi masu shiga cikin jikin imani su cinye shi ta hanyar me? Ta hanyar sassauta kima da daraja da matsayi da nauyi da ake ji na manzan Allah a cikin rai. Abinda iyayenmu ba sani ba yanzu mu mun sani, abinda iyayenmu ba su ji ba yanzu mu mun ji. Saboda haka mu yi da gaske, mu ƙara ƙarfafar wannan aiki, mu ƙara kambama shi, mu dage mu jawo yaranmu su ji abin da muke faɗa ya fara zuwa cikin zuciyarsu kamun dan dole bayan da za ka yi wannan zamanin shi sharrin dole sai sun ji shi, kamun su taso su ji sharrin su fara jin abin da muke faɗa tukuna na ƙasaita da buwayar manzan Allah da irin yanda Allah yake nauyaya shi yake jinsa alaihi salawatu rabbihi wa salamu. Shi ya abinsa ya zama shi ne kuma manufarsa, kuma shi yake masa komai, ya tsaya masa da komai, yanda kuma shi ɗin kuma bai da komai, bai da komai sai shi. Saboda haka nan a wannan aiki namu alhamdulillahi, ina fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa sirri a ciki. Manzo Allah kun sani dai shine farko shine ƙarshe. Yawwa, haka Allah ya yi shi, shine farkon lamarin Allah, shine ƙarshen lamarin Allah. Kama bada'akum ta'uduna, wannan kawai ta ishe ka kasancewar ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ardu. Da za a dawo duniya bayan karewa, waye farko? Manzo Allah ne farko. To kama bada'akum ta'uduna, haka ma ya fara, shine farkon. Muna fata Ubangiji mu da annabi, Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri da zamiya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.